Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro da kallon mu, kamar da kuke gani, ga mu da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan tattaki na wannan muzahara domin nuna goyon baya ga al'ummar Palestine. Da farko za mu so mu ji sunansa tukunna.
Sunana Mansur Abdullahi, ana kirana da Ikhlas.
To Malam Mansur, zan iya kiran ka Ikhlas kai tsaye? Na'am. To ko me ya ji hankalinka wajen ganin cewa duk da azumin da ake yi kuma ga rana ake yi, amma ka ba da lokacinka da ƙarfinka da komai naka, ka haƙura ka fito domin a yi wannan muzahara da kai?
Wato wannan abu ya ja hankali na ne sakamakon nuna goyon baya ga raunana, wato Falasɗinawa, wanda ake kashewa a cikin irin wannan wata, da kuma irin gallaza da Amerika da Isra'ila suke musu. Wannan abin ya ja hankali na sosai na ganin na nuna goyon bayana da takaicina ga wannan zalunci da ake musu a doron duniya, wanda ya kamata dukkanin ɗaukacin musulmin duniya ya fito ya nuna goyon bayan shi da kuma jin alhini akan irin abin da yake kasancewa tare da su a wannan yanayi.
To kuma wani irin jan hankali za ka yi ga waɗanda su suna ganin kamar wannan fitowa ma da ake yi wani abu ne wanda kamar wahala ce ko aikin banza suke kallon ya suna suka akan wannan lamari? Me za ka ce a gare su?
Wannan ba wahala ba ce ba, wannan abu ne wanda ya shafi addininmu da kuma rayuwarmu gaba ɗaya, domin wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya shafi addinin Musulunci, ka nuna wa ɗan uwanka musulmi goyon baya, sannan kuma ka ji baƙin ciki ga yayin da ake wulaƙanta shi ko ake tozarta shi a duniya, wanda yanzu duniya ta sani ƙarara cewa Iran ita ce ta fito kwanta da kwarkwatarta ta nuna duniya cewa tana tare da musulmin duniya, babu Shi'a babu Sunna, gaba ɗaya muta.
To alhamdulillah, Malam Mansur, muna godiya. Saboda yanayin lokaci za mu takaita a nan wurin. Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, masha Allah.
Allah.